Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wata babbar buƙata mai muhimmanci ga majalisa, inda yake neman majalisar ta amince masa akan wannan babbar buƙata da ya kai. Hakika wannan buƙata dukkan wani talakan Najeriya zai yi matuƙar daɗin jinta, domin kuwa talakan ne zai fi amfana da ita. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken labarin da kuma jin kowace buƙata ce wannan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika wa Majalisar Wakilan Tarayya wasiƙa, inda yake neman majalisar ta ba shi izinin ciyo bashin Naira biliyan 500. Shugaban ƙasar ya bayyana abin da zai yi da kuɗin wanda kuma talakawa zai yi wa amfani. Za mu kawo muku abin da shugaban ƙasar ya ce a kan abin da zai yi da kuɗin. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ne ya karanta wasiƙar a zaman da aka yi na ranar Laraba a majalisar. Dalilin da ya sa shugaban ƙasar zai ciyo bashin kuwa shi ne, shugaban ƙasar a cikin wasiƙar ya bayyana cewa buƙatar hakan ta zama dole domin baiwa gwamnati damar samar da kayayyakin tallafi ga 'yan Najeriya domin rage musu raɗaɗin da cire tallafin man fetur ya jefa su a ciki. Tinubu ya bayyana cewa biliyan 500 kawai yake son ciyo bashi daga cikin ƙarin sama da biliyan 800 da aka yi a kasafin kuɗin shekarar 2022. Ya buƙaci a duba buƙatar tasa cikin gaggawa da kuma neman amincewa da ita domin baiwa gwamnatinsa damar samar da kayayyakin jin ƙai ga 'yan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.